Kwana. Salamu alaikum, Auta Kwana. Salamu alaikum, Auta Kwana. Wai wai mutane sai kira wai. To kuna ta buga ma gambu haka kawa gambun garo ya aka yi ne kuka ne mana. Layya.
Malam Sani Makaho ne ke neman ka. Kai ne Auta Kwana?
Lallai ni ne Sani Makaho wallahi. Ni ne Auta Kwana.
Yawwa, shekara ta ina ganin kusan 20 ke ga da makancewa.
Haka.
To, ƙaninka ya maɗiyata ciki. An je asibiti an auna, an ga yarinya tana da ciki. Kuma cikin nata zai kai kusan na wata 6. To, saboda haka yanzu ya za a yi?
To kai Sani Makaho, tabbas kai ka shera cewa ƙanina shi ya maɗe ka ciki.
Ƙwaran gaske kuwa.
Kai Sani Makaho, ƙanina bai da wannan halayyat. Magana gaskiya. Ƙanina ɗan makaranta ne, garin gama na kawo shi ne domin ya yi karatu. Yanzu ga yasa kayan makaranta, ni ta shi ke riga shi kuka zo. Na, amma ka ce ƙanina ya maɗe ka ciki. Gaskiya wannan ƙarya ne, cikin nan ba na shi bane.
Ƙwarai kuwa, shi ya mata wannan cikin. Ya ma magana gaskiya. Yanzu wa zai auren maka ɗiya da ciki? Babu shi wanda zai auren maka ɗiya da ciki. Eh? Yanzu wa za ka samu ya auren maka yarinya da ciki?
To kai kana ne shi yanzu auren ta zai kake ni koya?
Dole sai ya aure ta, shi zai aure ta.
Sani Makaho, wallahi wallahi bai auren ta.
Wallahi dole sai ya aure ta.
To Sani Makaho, Sani Makaho, wallahi wallahi bai auren ta. Kuma yan auren ta dole ne, ka je ka sa shi dole dole ya aure ta. Wallahi ƙanina bai auren ta yana.
Yawa Malam Habu, jagora na ci uban shi.